عليه وآله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله.
Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin sammai da ƙasai. Muna salati tare da neman amincewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina wa 'yan uwa barka da saduwa a wannan wato tattaunawa da muke yi akan halayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya gabata na tattaunawar mu, mun yi batu akan ibadar manzo Allah alaihi salatu wasallam ta sallah. A gurguje za mu yi batu akan nafilfilin da manzon Allah yake na sallah, da kuma wanda manzon Allah alaihi salatu wasallam yake na azumi, da wanda manzon Allah alaihi salatu wasallam yake na aikin haji a cikin 'yan mintunan da za su zo su insha Allah. A babin sallah, hadisai da dama sun inganta akan wasu salloli na nafila wanda manzon Allah alaihi salatu wassalam yake yi. Sannan yin waɗannan sallolin koyi ne da manzon Allah. Sannan ƙin yin su mutum ya rasa falala mai yawa, amma wannan abun baya daga cikin abin da har za a ce da shi yana kan wani abu na bid'a ko kuma yana kan wani abu na bata. Sai dai kamar yadda muka sani, salloli na farilla idan ba su cika ba ana cike gurbin su da hadda salloli da aka yi na tatawwu'i. So wayannan salloli na tatawwu'i, muka faro daga sallar asuba, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana yin sallah raka'a biyu kafin ya sallar asuba, wanda wannan ya zo a hadisi ingantacce. Manzo Allah alaihi salam yake cewa wannan raka'o'i biyu da ake yi sun fi duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya falala. Wannan raka'a biyun, kamar yadda malamai suka ce, ana yin su ne kafin a shiga sallar asuba, kafin a yi sallar asuba. So san samu ko da mutum ya zo shi, misali an kira sallah a masallaci, yana da zaɓi ɗaya daga cikin guda uku: zai iya yin sallar nan a ɗakinsa kafin ya je masallaci, ko ya je shi wurin da ba masallaci ba ko haraba ya yi sallah. Amma idan har yana cikin masallaci aka riga aka tada sallah, so wannan mutumin ba zai yi wannan sallar ba. So kenta dai raka'a biyu, raka'atul fajr, mutum ya samu ya yi su, wanda manzo Allah ya ce sun fi duniya da abin da ke cikin ta. Sa'an nan bayan wannan sallar akwai salloli raka'a huɗu da manzo Allah alaihi salatu yake cewa babu wanda zai sallah raka'a huɗu kafin sallar azhar face Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya rahamshe shi. Yake cewa rahimallahu ra'an sallah qabla dhuhri arba'in. Allah ya rahama wa duk mutumin da ya sallah raka'a huɗu kafin sallar azhar. Wanda wannan wasu malamai sun kawo akwai sunan rawatib, akwai al'amura, zan dai kawo su a ɗaiɗaikun su haka. Sa'an nan bayan wannan, bayan sallar azhar, in mutum ya samu dama ya wata nafila fa biha wa ni'ma. Amma raka'a huɗu da suka zo su bayan sallar azhar, wannan malamai sun ce hadisin ta bai inganta ba. Kafin sallar la'asar da bayan sallar la'asar babu wata sunna qabliya ko ba'diyya. Amma kafin sallar magariba ya zo shi a hadisin Anas alaihi ridwanullahi ta'ala cewa ma'aiki sallallahu alaihi ya ce manzo Allah alaihi sallam yana cewa ku yi sallah kafin magariba, ku yi sallah kafin magariba. Sai ya ce ga wanda ya samu dama daga cikin ku, saboda kar mutane su ɗauka wajibi ne. To suna yin sallah raka'a biyu kafin sallar magariba. Bayan isha, bayan an yi sallar magariba, manzo Allah na dawowa gida ya sallah raka'a biyu kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Sannan bayan daga nan manzo Allah yakan je masallaci ya sallar isha tare da al'umma. Idan an yi sallar isha, ma'aiki alaihi sallam yana dawowa gida ya kwanta. Babu wata sallar nafila mubasharatan da manzo Allah yake bayan sallar isha. Sai dai la'alla in mutum ya ji yana gudun in ya kwanta ba zai iya wani abu da dare ba, ba laifi yayi kamar yadda manzon Allah ya umarci Abu Huraira alaihi ridwanullahi ta'ala cewa idan zai ya dinga yin wuturi kafin ya kwanta, saboda manzo Allah ya ga yadda Abu Huraira yake wahala sosai, yana biye da shi ko yaushe, kuma wato yana wahala ƙwarai da gaske. La'alla in ya kwanta bai samun damar da zai wata nafila. So waɗannan a taƙaice su ne waɗanda za a ce manzo Allah yake bayan qiyamul layl. Bayan waɗannan sallolin akwai waɗanda suke da alaƙa da lokuta da zamunna da wasu al'amura da suke tasowa, kamar misali a ce sallar da ake ta kusufin rana da wadda ake ta kusufin wata. Sannan bayan waɗannan akwai sallar da mutum zai ta istikhara, kamar ta zo a hadisin Jabir, in mutum yana da wata buƙata ya gaya wa Ubangiji subhanahu wata'ala cewa ga buƙatarsa, ko Ubangiji ya masa zaɓi mai ya zaɓin mai abin da ya fi cikin waɗannan buƙatun. So wannan sallar ita ma raka'a biyu ce kamar yadda malamai suka ambata. Sa'an nan mutum idan yayi zai yi addu'ar ko dai a cikin sujuda ko kuma bayan yayi tahiya kafin yayi sallama. Wannan shine wuraren da malamai suka ambata, kamar yadda abin nan malamai suka rinjayar da wannan. Amma suna ga koda bayan mutum ya idar da sallama zai iya daga hannu ya addu'a, wannan abu ne da yake a buɗe. Sannan daga cikin salloli da ma'aiki alaihi salatu wasallam ya umarta a yi Akwai wato sallar da ake ta duha ko sallar walaha kamar yadda muka sani, ta zo a hadisin Abu Darda, sa'an nan ta zo a hadisin Abu Huraira, sa'an nan ta zo a hadisai da dama, da hadisin Aisha alaiha ridwanullahi ta'ala. A hadisin Aisha take cewa bata ga manzon Allah yana yin wannan sallar ba, amma ita ba za ta gushe ba tana yi har sai ta gamu da manzon Allah alaihi salatu wassalam. A hadisin Abu Huraira yake cewa manzon Allah alaihi salatu wassalam ya umarce shi da wasu abubuwa. Cikin abubuwan da ya umarce shi yake cewa wa salatu duha. Sannan ya zo a hadisi ingantacce manzo Allah alaihi salatu yake cewa duk wanda ya salatu duha yana da lada 360, wanda yana daga cikin abubuwan da yanzu da dama muka yi sakaci da su. Sannan san samu salatu duhan nan mutum ya yi ta bayan rana ta fito sosai kafin ta yi zawali. So wannan su ne daga cikin waɗanda suke da alaka da wasu lokuta. Waɗanda kuma suke da alaka da wasu zamunna, misali na zuwan wani wata ko kuma zuwan wata a wani lokaci daga cikin lokutan shekara, shine kamar sallar idi na karamar sallah ko babba. Su malaman suna ga wannan yana daga cikin sallolin da suke wajibi, kamar yadda Sheikh al-Islam ya tafi akan wannan al'amarin. Sa'an nan bayan wannan akwai sallar da ake ta kiyamu Ramadan, wanda a ciki ya tabbata cewa Umar radiyallahu manzo Allah yakan yi wannan sallar a farkon al'amari. Sannan bayan rasuwarsa Umar ya haɗa sahabbai a ƙarƙashin Ubay bin Ka'ab yana jagorantar su wannan sallar ta wato ta kiyamu Ramadan, wanda asali suna yin ta ne bayan sallar isha, bayan sallar isha, ko in ce bayan sallar isha. So ba batun ayi bayan sallar isha sannan a ƙara zuwa ayi wancan da dare, wasu malamai suna ga wannan abin ba shi da asali. So in ma mutum ya bayan sallar isha shikenan ya huta, ko kuma in zai cikin dare ya je ya abinsa a gida kamar yadda magabata suke. Bal Imamu Shafi'i yana ga in mutum yana da Qur'ani ya sallarsa a gida kamar yadda manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wa sallama, shi yafi. Sa'an nan bayan nan abin nan magabata sun ci gaba da yin wannan sallar, musamman a lokacin Ali bin Abi Talib da kuma sauran sahabbai da suka biyo bayan Umar alaihi ridwanullahi ta'ala. So bayan wannan sallar akwai wata sallah da ake yi a watan Rajab, wanda tana daga cikin sallolin da ba su inganta ba, kamar yadda malamai suka ce a wannan sallar ba ta da asali. Ibn Rajab ya faɗi, kamar yadda Hafiz ibn Hajar shi ma ya ambata a cikin littafinsa, cewa waɗannan sallolin da ake ware watan Rajab musamman ake yi da su, ake yi a cikin watan Rajab, duka ba su da asali. So abin da ya kamata shine waɗanda suka tabbata manzan Allah alaihi salatu wasalam ya yi, tilas mu bi manzan Allah a kai, sannan mu koyi da shi a kansu. Waɗanda ba su tabbata manzan Allah ya yi ba, mu iya ƙoƙari mu ga mun guji wannan sallar ko mun guji wannan ibadar, sawa'un sallah ce ko abin da zai biyo baya na wasu azumummuka ko kuma wasu ibadu waɗanda ba su da alaƙa da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. So waɗannan dai idan muka lura a dunkule su ne abubuwan da suke da alaƙa da sallar nafila. La'alla wasu munasaba ba za ta sa a ce mun tattauna a kansu ba a yanzu, amma dai idan Allah subhanahu wataala ya ƙara wa lokacin albarka za a yi batu a kansu, ko da kuwa idan lokacinsu ne ya yi sai a yi batu akan wannan sallar, ga abubuwan da malamai suka faɗi a kanta, shin ya tabbata manzon Allah ya ko bai yi ba, wannan azumin, wannan ibadar, wannan aikin da sauransu. Insha Allah za a dinga bibiyar su daidai gwargwadon yadda lokaci ya ba da dama, sai a tattauna a kansu, saboda mutum ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya san wani irin ɗabi'u ne da shi a irin wannan babu. Saboda ɗabi'u wa in kana muna batu akan alaƙarsa da Ubangiji kafin mu zo alaƙarsa da mutane, amma tilas ne mu san rayuwar manzon Allah gaba ɗayanta, saboda Ubangiji ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kuna da kyakkyawan abun koyi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma waɗanda suke da kyakkyawan abun koyin nan su ne wanda suke fatan gamuwa da Allah subhanahu wata'ala lami lafiya. So insha Allah za mu tsaya a nan, wannan shine ƙarshen tattaunawar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله.